Wallahi tallahi, in dai aƙida ne irin ta Malam Idris Abdulaziz, to ni ɗin nan ina kanta.
Maraɗi, to za mu kwana a Maraɗi. Duk wanda suke son su ganna a Maraɗi, hayya hayya, sai ya zama uwan kuɗi ita ma ta.
Bayan caccakar Sheikh Idris da Adam Zango ya yi, malamai sun yi martani. G-Fresh ya raƙashe a ƙasar Nijar. Labarinmu na yau shine labari mai daɗi da kuma suburbuɗa. Bayan caccakar Sheikh Idris da Adam Zango ya yi a shafin TikTok, malamai sun fara yin martani akan wannan lamari. Lallai dai Adam Zango ya caccaki Sheikh Idris ne bayan da Sheikh Idris ya yi wani tafsiri a shekaran jiya inda yake bayyana ra'ayinsa game da wannan 'yan maulidi da aka kashe, inda ya bayyana cewa 'yan maulidi ba shahada suka yi ba kwata-kwata. Kana labari na gaba kuma za ku mu kawo muku labarin G-Fresh da ya rakashe a ƙasar Nijar. A halin yanzu dai haka G-Fresh ya dirƙa ƙasar Nijar, inda ya je shi yana rakashewa da jaruman Kannywood da sauransu. Lalle G-Fresh dama a kwanakin baya ya ba da sanarwar cewa zai shiga ƙasar Nijar domin gudanar da wasa, wanda hakan ya saka yanzu ne ya tabbatar da maganarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku fayafayen bidiyoyi tun daga kan na farko, wato caccakar da Sheikh Idris da kuma Adam A. Zango malamai suka yi martani, sai kuma za mu kawo muku bidiyon rakashewar G-Fresh a ƙasar Nijar. Ku sha kallo lafiya, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya yafe ma kurakuranka, Allah Ubangiji ya saka kyakkyawan ƙarshe, Allah Ubangiji ya saka cika da kalmar shahada da duk musulmi baki ɗaya. Wallahi tallahi, in dai aƙida ne irin ta Malam Idris Abdulaziz, to ni ɗin nan ina kanta. Tun sanda na fara gane dakta akan gaskiya yake, tun ƙadiyar da ta taso cikin azumi, ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, amma wallahi yan bida'a suka kasa ganewa. Dakta ya ce baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Shehu Dan Fodiyo, kai har na manzan Allah ya ce baya neman taimakon shi in ya shiga musiba. Domin ai idan ka shiga musiba, wanda baya a raye ba zai iya taimaka ma ba. Wallahi tallahi billahi, na rantse da Ubangijin da ya halicce ni, ina kan magana nan ni karan kaina. Abin da ka ya faɗa, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, Allah kenan shi kaɗai. Duk wanda ya mutu ba zai iya taimaka ma ba jama'a. Kan wani shehi ko wani malami ya zo ko wani sufi ya zo ya yaudare mu. Dr. Idris, ina bayan ka 100%, kuma in Allah ya yarda duk wani maƙiyi manzan Allah da suke so su ce ka zagi manzan Allah, a ne sai ta koma musu. Su ɓeran faira yan iska ka sun yi a laƙaba ma cewa ka zagi manzan Allah, abin ya gagara. Allah ya kare mana dakta. Yanzu kuma wai gashi kuma ta gida ake biyo ma dakta. Wai dan izala in ba rashin kunya ba, shi har shi zai kalli dakta ya ce wai a zo a yi muƙabala. Kai kai, ku kiyaye kanku yan izala. Wallahi yan izalan gargajiya, ku kiyaye kanku. Dakta ya fi ƙarfinku, amma ba komai. Allah ya kawo ku masallacin dakta.
Kun ga hotel ɗin da jiki madara ya sauka ko a Maraɗi kenan. Eh, gobe za mu ƙarasa haya haya. Hayya hayya.
Ga ma a Maraɗi.
Ummi Ibro Foreign Stores. Me faru? Ga ma a Maraɗi na masoyan mu. Hayya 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 hayya.
Ga mu a Maraɗi.
Ga ma zogale. Da mara Maraɗi baƙi ne nan suka fara zuwa gani na. Eh mana, ta kin ce daga Arlit kika zo ko? Ta zo daga Arlit ta ganni a Maraɗi, to za mu kwana a Maraɗi. Duk wanda suke son su ganni a Maraɗi, hayya hayya, sai ya zama uwan kuɗi. Ita ma ta kawo mani jaka 10, jaka 10 ta kawo. Sun fara zuwa gani na yau. Yau na da Maraɗi. Eh mana.
Kayya kayya kayya, me faru?
To me ya faru wai?
Bro, ina da tambaya.
Me faru?
Ummi Ibro, ina da tambaya mai galaluwa.
Mene tambaya?
Da fatan dai ba kya aiki a kamfanin ɗan Malele.
Wani irin kamfani?
Na ga kina ta bin bango kamar kadangar ruwa, me faru? Ummi Ibro, kina aiki a kamfanin ɗan Malele?
A'a, ni ban ma san wani kamfani bane wannan.
Kina aiki a kamfanin ɗan Malele?
Wani irin kamfani ne ma?
Ummi Ibro, kina aiki a kamfanin ɗan Malele?
A'a, ban san su ba, ni ban san su ba.
To.
Ki rufa kan ki asiri kawai mu ganki a kamfanin Ɗan Malele. Gani ga dunkulalle a nan gurin, me faru? Kai Usaini Danko.
Magana ake ta dogon.
Kai Usaini Danko.
Yanke mata hanci.
Ka ci wanka.
Me masu nan solo diyo.
Eh, kai solo.
Ga magana ake ta
Dan kurma, kai da kake kurma, amma ga ma a Nijar kuma na ji kana magana hayya hayya.
Wallahi ga mu a garin Yammai. Yau na
To magana ake ta hayya hayya, mai faru? Eh mana.
Ni ba sa ka bane.
Kai ga mai kira yan daba, magana ake ta bodyguard dina. Zo mu tafi. Dan ubanka. To ga dan sarki ya ce yau ba muke da wasa fa.
Yau ne.
Yau ne fa wasan mu fa, eh mana.
Wata amma Ka tabbatar ne.
So ga ma a Niamey. Na tabbatar. Ba yau 8 ga wata ba?
Eh, 8.
A to yau ne.
Tabbatar.
Na tabbatar. Me faru?
Faru. Muna Nijar muna zaman mu.
Ga ma a Niamey fa ta kawo ziyara. Zabo ya ƙara so, zabo ya ƙara so. Sarki. Hayya hayya. Kai. Gani ga wani ɗaki na muna chilling a Maradis. Sai mun raɗe su. Duk wanda ya rena Maraɗi sai mun raɗe shi. Me faru?
Daga Maraɗi na zaka?
Daga Maraɗi zuwa Niamey. Niamey duniya ce, me faru? Ma haɗe a Niamey. Eh mana, ma haɗe a Niamey, na ci nama na ƙoshi, na sha madara na ƙoshi, na ci zabo, na tauna ƙashi, me faru? Ma haɗe a gidan sama a Niamey, me faru? Gaskiya nasarorin da na ci a cikin wannan sana'a suna da yawa, suna da ɗimbin masifai yawa. Yauwa, saboda duk wani abu da zai ka zo a cikinsa ka samu rayuwarka ta canja, yauwa, ka samu nasara, ka samu abin da ya fi kuɗi mu mun samu. Yauwa, duniya ma ta san abin da mu muke samu ko muka samu ya fi kuɗi daraja. Yauwa, don ka san akwai abin da akwai irin ɗaukakar da Allah ya maka zaka ga kowa ya san ka. Ni fa ɗan tsako ya sani.
To.
Kaga kaza ta sani.
Iko Allah.
Ɗan tsako ya sani.
Su ma duk sun san waƙar.
Zabo ya sani. Ka shiga kasuwar Tarauni ka ce Kano State Material, mai faru? Zaka ji wani zabo ya ce maka he he. Wannan mai cinye mu din ba? Wannan mai cinye mu to ga ma a Niger ana mana interview. A gari ka faɗa kai da bakinka, kai ma ɗan jarida interview Kai ma kanka sai mu
Gaskiya ne. Ga muna interview tare da G Fresh. To da ƙarshe wani fata gari ka musamman zuwa ga masoyinka na faɗin duniya ga baki ɗaya?
Na Niger. Ni soyayya ta da mutanen Niger, ku gidan rediyo ne.
Na'am.
Sannan kuma ni kaga a haka ni gashi na danna bidiyo. Kai ba kai kana ɗaukan audio. Kai ba a ganin mu. Ni kuma ina ganin ka. In kai je mage ne ma kaga a kare nake da kai. Me faru? To kaga wannan magana da nake maka shine ni ba ni da, in fact zan iya ce maka a duniya Niger ita ce number one a inda nake so yanzu a duniya. Yawwa, Niger ita ce number one. Maganan gaskiya kenan.
Masha Allah.
Yawwa, Niger kawai ni ba dan yan Niger ba sa mun ƙarya, yan Niger ba sa yaudara ta, yan Niger ba sa mun ƙazafi, yan Niger ba sa, a gane ni kawai Niger ma ina jin ma ina dawo kenan fa.
To ga ka Niger.
Ina jin na dawo kenan fa.
Me ba kusirin zuwa ka nan Niger?
Ina jin na dawo kenan fa.
Ka dawo.
Makasudin zuwa na. Kun ga hotel ɗin da jikidin madara ya sauka ko a Maraɗi kenan. Eh, gobe za mu ƙarasa haya haya. Haya haya.
Ga ma a Maraɗi.
Ummi Ibro Phone Stores. Me faru? Ga ma Maraɗi na masoyan mu.
Eh.
Hayya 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 hayya.
Ga mu a Maraɗi.
Ga ma zogale. Jama'ar Maraɗi baƙi ne nan suka fara zuwa gani na. Eh mana, kin ce daga Arlit kika zo ko?
Eh mana.
Ta zo daga Arlit ta ganni a Maraɗi. To za mu kwana a Maraɗi, duk wanda suke son su ganni a Maraɗi hayya hayya. Sai ya zo mai uwan kuɗi. Ita ma ta kawo mani jaka 10, jaka 10 ta kawo. Sun fara zuwa gani na yau. Yau na da Maraɗi. Eh mana.
Kayya kayya kayya, me faru?
To me ya faru wai?
Ibro, ina da tambaya.
Me faru?
Ummi Ibro, ina da tambaya mai galaluwa.
Me ne tambaya?
Da fatan dai ba kya aiki a kamfanin Ɗan Malele.
Wani irin kamfani?
Na ga kina ta bin bango kamar kadangar ruwa, mai faru? Ummi Ibro, kina aiki a kamfanin Ɗan Malele?
A'a, ni ban ma san wani kamfani bane wannan.
Kina aiki a kamfanin Ɗan Malele?
Wani irin kamfani ne ma?
Ummi Ibro, kina aiki a kamfanin Dan Malele?
A'a, ban san su ba, ni ban san su ba.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Amma kafin mu watse, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewan Sheikh Idris Dutsen Tanshi malamai sun bi bayansa bayan da ya caccake Adam A. Zango. Lalle Adam A. Zango ya caccaki Sheikh Idris ne sakamakon tafsirin da ya yi kan cewa 'yan maulidi mutuwar da suka yi ba shahada suka yi ba, domin a biɗa suka mutu. Baya ga haka kuma kun dai ji cewa a labarinmu G-Fresh ya raƙashe a ƙasar Nijar tare da jaruman Kannywood. G-Fresh dai ya dirƙa ƙasar Nijar, sannan kuma ya je ya raƙashe domin kuwa ya nuna wa jama'a yadda ƙasar Nijar take, sannan kuma 'yan ƙasar Nijar sun tarbe shi hannu bibbiyu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu ƙarƙare labarin, amma kar ku manta ku danna mana subscribe, ku huta lafiya.